أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها، فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين، حقيق علي ألا أقول على الله إلا الحق، قد جئتكم بآية من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل. قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم، يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون؟ قالوا أرجئه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين، يأتوك بكل ساحر عليم. وجاء السحرة فرعون قالوا أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. قال نعم وإنكم لمن المقربين. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين. قال ألقوا. فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. فألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين، رب موسى وهارون. قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم، إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها، فسوف تعلمون. لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين. قالوا إنا إلى ربنا منقلبون. وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين.
وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟ قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون. قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا. قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأكملان الأتمان على أشرف خلق الله، سيدنا وحبيبنا محمد، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والعقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna kara jaddada godiya zuwa ga Allah Ubangiji Madaukacin Sarki, wanda a cikin ganin damansa ya sake dawowa da mu a wannan farfajiya mai albarka. In na ce garin Togo daidai ne, na kuma ce garinmu na Ghana daidai ne, domin an cudanya ne daga nan domin a ainihin ji karatu, a ji ainihin abin da Ubangijin Allah ke da shi zuwa gare mu na sako, neman a samu dace ran da za hadu da shi don a shiga aljanna cikin sauki. To Allah, ba mu zo nan ba shaidu kaunan samun aljanna, Allah ka ba mu. Wutan jahannama shine abin da muke tsoro, ya samu ka samu kanmu wannan lokaci a wannan wuri malamai na karantar da mu. To Allah ka nisantar da mu ga barin fadawa wuta. Yau mu da watan nan na Ramadana, sauran mu kwana 21 ko 20, in Ubangijin Allah ya kaddari muna cikin masu rai cikin shekara na 1443 na hijiran ma'aiki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga kasan nan na Makka zuwa farfajiyan kasan Madina. Haka kuma watan nan na March, in ban manta ba, yau yana kwana 14, 13, 12 kenan, in ban manta ba, wata ta uku kenan, shekara 2022. Mun hadu nan a karkashin jagorancin Sheikh Abubakar, wanda mun kawo musu ziyara a kasan Togo, suka ce yau suna da wannan karatu, yalla ba za mu taya su ba. Muka ce dama ana tafiya ne, a duk inda aka samu saukin samun aljanna ba za a yi wasi da shi ba. Abdullah dan Mas'ud ya ce mana, iza marartum bi riyadil jannati farta. Izan ka sera a inda ake baje kolin aljanna, ake raba aljanna, ta kai kuma ka zauna don ka debi rabonka, sa'an nan ka wuce. Sabai kamar sun tambaya, na ake sadda aljanna araha, na ake kasa aljanna? Shi ce duk inda ake ambaton Allah duka, to nan ake sadda aljanna araha. Kaka yadda ka wuce she kai ma ka debi naka gwargwado, la'alla sallolinka, aikin da kake yi na zakka, wani hajji da kake yi, la'alla ba zai anin kawata ma Allah ba halinka mai kyau a wurinsa, amma jinka da wani labari cikin kunninka, kai kuma ka isar, she ya zamo abin da zai wanze a dinga samun lada a wurinka, domin ka ji kai ma ka ballagar, she Ubangijin Allah ya rubuta maka lada mai yawa, she zama sababiyan samunka aljanna. Ta Ubangijin Allah, ka sa wannan saiwa namu rabo ne na aljanna, ka kuma tausaya mana, ka sa mu dace da daidai. Wata rana cikin kwanukan da mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam yake zuwa ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ziyara, kamar ba Ahlus Sunna ke zo ne ba, An kira sunan annabinku kuma ku shiru. To ina kuke jira idan an kiraye shi a yabe shi? Annabi Muhammad. Ta wannan ke nuna ana sunna, amma har wa yau ko dai kwana ne ko dai talauci ne ba mu sani ba. Annabi Muhammad, ba ni ke magana ba, ma'aiki da kansa ya ce, in ji Allah, wai albishiri na ni manzon Allah, amma wannan albishirin yana komawa ne da al'ummanka. Dukkan wanda za a ambaci sunana ya amince sallallahu alaihi wasallam, shi Allah ya yi masa irin haka 10. Ma'ana Allah shi ya yi maka rahma daidai 10. Rahman Allah kuma ko guda ya samu mazauni a wurin Ubangijin Allah zuwa gare ka, to shakka babu akwai rabo, za ka dace da aljanna. Shi yasa bayin Allah, idan an ji an ambaci sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko a barci kake yi, tashi ka ce sallallahu alaihi wasallam, shi ka koma barci. Bare ma ba bacci ya kawo ku ba, domin wanga lokaci ba lokacin zaman ku ba ne. In lokacin zaman ku ma ba nan za ku zauna ba. Bare ma irin aiki da aka yi na sati, aka wahala, aka gaji. Ai yau Asabar ko daren Lahadi dare ne na a kwana a huta don a yaye wahalan kwanuka da ya wuce. She kuka ce a'a, ku kun zo ku nemi rabon aljanna a ciki. Ashe baka zo nan don wasi ba, ka zo nan ne don ka gyara kiyamanka. Wurin gyara duniya ma ba wasa, na ga wurin gyara alkiyama. Allah ka sa mu kare lafiya. Shi yasa al'umman musulmai, wata rana Jibril alaihi salatu wassalam ya zo wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin kwanuka da yake ziyaransa. Da Annabi ya dubi idon mala'ika Jibril kurum, shi ya ce, ya Jibrilu, ya kai mala'ika Jibril, hal anta tadhak? Shin kai kana dariya kenan? Kana dariya kenan, ya kai Jibrilu? Shi mala'ika Jibril ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulallah, ya kai manzon Allah, ina dariya, ina dariya sosai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Jibril, wa mata tadhak? Wani lokaci ne kake dariyan? Mun yi abota mai yawa da ni da kai, na ji ayoyi daban-daban ka karantar da ni, na karantu. Mun yi tafiya a duniya, muka yi tafiya sararin samaniya, muka yi tafiya a cikin sama, har muka je wurin Allah madaukacin sarki. Amma ban ga kayi dariya ba. To yaushe kake dariya? Ba ni labari. Malaika Jibril alaihi salatu wassalam ya ce, ya Rasulallah, ya kai manzon Allah, min hini yulad ibn Adam, a lokacin da za a haifi dan Adam ya zo duniya, ni ina dariya ne har ran da za bisa shi ya koma ga Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ce, ban gane ba. Ya ce ranar da aka haifi dan Adam aka aje duniya, akwai wani abu da yake nema a cikin duniya. Allah da ya duniyan shi bai sa abin cikin duniya ba, kuma bai sa shi duniya har a hadu da shi kiyama. Amma dan Adam wai shi ya neme shi. Shi yasa kai da kawon shi, share lokacinsa, tunaninsa, yawan tafiye-tafiyensa ba komar bani, wai yana neman hutu. Hutu kuma a cikin duniya, Allah bai sa hutu duniya ba. Babu hutu. Ba zo duniya don a huta ba. Wanda ke tafiya zai transit, zai sauka wata gari don ya karasa gari. Shin garin da ya sauka akwai hutu? Babu. Tashin den babu hutu, to ga dan Adam kuma na neman hutu. To wannan nema da yake yi ke sa ni malaika Jibrilu dariya da yanayinsa. An haife mu, iyayenmu suka ta kula da mu hagu da dama. Bayan mun dan taso mun fara magana magana, an kai mu mu je mu yi karatu don mu huta. Mun kare karatunmu na ibtida'i, ba mu huta ba. Wo mu je kuma zuwa ga mutawassita, mun je nan kuma mun kare, ba mu huta ba. Wo mu je zuwa ga sanawi, mun je wurin mun kare, ba mu huta ba. Wo mu je zuwa ga jami'a, kamar da malam ya sauka yanzu, ya je ya yi ya kare, kamar irin su Malam Abdallah, ba su huta ba. Wa a kuma karasa gaba, an yi dirasatul uliya, hal an gama majistera, amma hawa ba hutan ba. Ga Dr. Umar na zo ne, ya gama doktora, la'alla ma ya fi kai da baka sani ba wahala. Ashe hawa yau ba hutun. To ina ne hutun yake? Hutun na can wurin Ubangijin Allah, sai an mutu an je kiyama za huta. To tunda ba hutu a duniya, shi sa ba ka da lokacin zama, ba ka da lokacin wasi. Ya kamata kowane lokaci ka zama mai fama She ka kai zuwa ga inda aka ce nan ne ake son a same ka, ka mutu kuma kana cikin wannan hali. Shi yasa an tambayi Imam Ahmad ibn Hanbal, ya Imamu, matar raha, ya kai liman, yaushe ne za ka huta? Shi ya ce, arrahatu inda awwali qadamin tada'uhu fil janna. Hutu yana cikin farkon kafa da zai shiga cikin aljanna. Har aka ce ka shiga, to nan da hutu ya fara. Amma muddin kana wajen aljanna, kai da huta ba su, ba ka da hutu. To tun da ba hutu, ya kamata duk abin da zai kai ka zuwa ga ɗaukaka ya zamo abin sonka, ya zamo abin yinka. Abin da zai kai ka zuwa ga reni da kaskanci da amai da ka ba kowa ba, ya zamo abin gujinka, kaka yi wasi da su. Shi yasa mai magana ke maganansa ya ce, man hajara lazzati nalal muna, wa man akabba ala lazzati adda ala yadi, fa fi qami'i ahwa'i nufusi i'tizazuha, wa fi nailiha ma tashtahi dhullu sarmadi, fala tashtagil illa bima yuksibu al'ula, wala tarda lin-nafsi an-nafisati birradi. Yace ya kai bawan Allah, dan uwana musulmi, man hajara lazzati nalal muna, wanda ya nisanci dukkan abin da bai burge Allah, ko da yana baka sha'awa kana so, to za ka samu ɗaukaka. Kana ga wannan abin nan, in ka aikata shi Allah baya so, amma kai ranka na so, don akwai jin daɗinka, akwai farin ciki, akwai samun biyan buƙata. Sai ka ce, a'a, tunda Allah bai so, to ni ma bana so. To in ji Allah ko mai kyakkyawan magana ce, za ka samu ɗaukaka. Wa man akabba ala lazzati adda ala yadi. Amma ka dukufa bisa kan jin daɗi, in ji Bature ce selfish desires, ababa da ranka ke so. Ya ce maka sha giya, ka kwankwadi. Ya ce maka yi zalimci, ka yi. Ya ce yi karya, ka yi, ka zama karyaci. Ya ce yi sata, ka yi sata, ka zama barawon bana. Duk ababa da ya umurce ka ka yi, ka aikata. Ya ce yi zina, ka yi. Kamar da za ka ce mini wai corona ya bar zina ya yi arha, she kai kuma ka samu kuɗi ka aje na mazinata, she kana ta yi don ya zama arha, to za ka cize hannunka ka yi da na sani muddin kana duniya, kuma ka je kiyama ka ga mummunan sakamako. Shi yasa bawan Allah, nisantan miyagun ayyuka su addaukakan mutum, ka nemi wannan. Shi ya ce mana, fa fi qami'i ahwa'in nufusi i'tizazuha. A cikin hana rai abin da rai ke so, akwai daukakan rai a ciki. Wa fi nailiha ma tashtahi dhullu sarmadi. Amma abin da rai ke so, akwai kaskanci na yawancin shekaru, har ka mutu za ka samu kanka cikin kaskanci. Shi malam ke baka nasiha, ya ce, fala tashtagil, kaka taba yadda ka yi wata ayyuka, ka yi bize, illa bima yuksibul ula. She abin da za ka yi nan zai kara maka ɗaukaka ne, zai ɗaukaka ka ne, zai elevating ka ne, zai kai ka sama. Ta wannan ka dinga yi. Amma duk abin da ba zai kai ka sama ba, ko zai bar ka saurin inda kaka ni kaka yadda da shi, to in dai ma ba za ka yi abin da zai kai ka gaba ba, she aka ce ka yi abin da zai bar ka saurorin, to wai abin da zai bar ranka mai tsada ya zama kaskantacciya kaka yadda da shi. Domin ranka da Allah ya baka daukakakkiya ne, Allah ya ɗaukaka ta, girmama ta. Allah na bukatan kai kuma ka girmama wannan rai, kuma ka ɗaukaka ta da yin ayyuka na gari wanda zai sa ka kare lafiya. Al'umma musulmai, in kuka dubi 'yan duniya da duniyan yau, tana kiranmu ne gaba da zuwa ga ababa guda uku. Waɗannan ababa guda uku nan, halaka na ne, halakan ka ne, halakan al'umma da za su zo bayanmu ne. Ana faman bari mutane su manta kamar sama bakwai da kasa bakwai da mutane, akwai Allah da ya halicce su. Ana faman mantar da mutane wannan. Har ya kai wasu sun ji daɗin duniya, suna ga kamar su suka yi kansu, suna ga kamar su ke mallakan duniya, su ke jujjuya ta kanda da sanda suka ga dama. Shi aka wayi gari mutum shi ya yi rayuwa yini ɗaya bai tuna da Allah ba a ciki. In aiki ya shiga, ba shi ba sallah, shi in ya dawo gida, in ya ga dama ya yi, in ya ga dama bai yi. In yana tare da masallata, ya yi sallah tare da su, amma ba shi tare da su, ba shi ba sallah. In yana nan Aflao ko yana nan Lome tare da ku, kuna ganin shi musulmi ne, Musa Ahmad Idris.
Amma da ya riga ya hau jirgin sama, yana sauka Hong Kong ko Dubai, in ya shiga gida ko dakin da aka sauke shi a Millennium Hotel, yana fitowa daga wurin, in ka dube shi, she ka rasa gane musulmi ne ko Bayahude ne ko Bamajuse ne. Ya canza. Mai yasa? Don yanzu ba shi Lome, ba shi Aflao, ba wanda ya san da zamansa. To tunda ba wanda ya san da zamansa, ya kamata ya ci karensa ba babbaka. She ka gan shi shi da mata ne, sawa'an musulmin matan ne ko arna ne masu kasuwanci, nan ne ake shakatawa. Shi yasa yanzu yawan tafiyan nan ba kasuwanci ake zuwa ba, ana zuwa ni kurum don a yi kwankwaso, a yi kafirci, a yi lalata, in ya so a dawo cikin gida. In an dawo tun daga jirgin sama, kaga ana goge-gogen asawaki, ana ta sallama kamar wani sabon mumini ya fado, kuma ba shaitani da ya kai shi. Al'umman musulmai, haka zai sa ku ga wani mutum kiyama yana ga kamar shi ne gaba-gaba cikin sunnan Allah, su ne masu tsoron Allah. Domin a cikin mutane za ka gane su zuhad, ubbad, masu tsantseni ne, masu bautan Allah ne. Lakin idza khalau bi maharimillahi intahakuha. Amma idan sun samu kansu wani lungu inda wani laifi ke burbuza, she ka gane su sun afka, suna mantawa kamar Ubangijin Allah yana murakabansu a ko'ina. Idza ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu, walakin qul alayya raqibu. Wala tahsabanna Allah yaghfulu sa'atan, wala anna ma tukhfi anhu yaghibu. Lahawna la amru Allah hatta tataba'at dhunubun ala atharihinna dhunubu. Yace, idza ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul. Idan ka samu kanka a boyayyen wuri inda ba wanda ya san ka, ba wanda ke ganin ka, kana ga kamar daga kai she kai, she ka ga laifi babba za ka afka. Malam ya ce kada ka ce khalautu, ai na boye, ba mai gani na. Kalla, wanda ke da sama yana ganin ka, wanda ke da kasai bakwai yana ganin ka, wanda ya baka ruwa ka sha yana ganin ka, wanda ke baka lafiya yana ganin ka, wanda ke sa ka dariya yana ganin ka, wanda ke sa ka kuka yana ganin ka, wanda ya baka kuɗi yana ganin ka, wanda ya hana ka arziki yana ganin ka, wanda ya sa ka zamo sarki yana ganin ka, wanda ya sa ka zamo malami yana ganin ka, wanda ya sa ka zamo talaka yana ganin ka. Shi sa fala taqul, akul kaka ce khalautu, ai na boye, walakin amma ka ce ma kanka alayya raqibu, akwai mai dako na shigana da fitana yana gani na. Ka yi wannan magana a zuciyanka. In ka yi haka, ta za ka kare lafiya. Mai yasa? Domin duk abin da za boye ma Allah bai boyuwa, bale ma ka ce ka boye. Domin ganin Allah na boyewa ga garinka, ko kana iya boye Allah? Shi ke sa mutum na laifuffuka tun daga kanana kanana har su yi girma, su zo su mamaye ka, sai su jefa ka jahannama. Shi sa kaka yadda wasu kananan laifuffuka suna lauye ka yau da gobe. Waɗannan nan sai su zo su yi maka yawa, sai su yi maka zobe, don kana ganin su ba komar ba ne. Kamar da malaman kwalle na salafus salih suka ce, mumini yana ganin laifi kankani da ya aikata kamar wani babban tudu ne aka dora a kansa. A lokacin da shi wanda ba mumini ba, munafiki, yana ganin kowace laifi kamar wani kuda ne ya sauka kurum ya tada shi da hannu. To haka za su dinga taruwa a kanka har su mamaye ka, har ka zo ka kai ga ka ga anin addinin Allah ma bai burge ka. Mai yasa? Domin ka yi ƙananan laifuffukan, har ƙananan laifuffukan sun aure ka. She ka wayi gari ba ka ba Allah, ba ka ba mumminai, kana ganin kanka kai ke da kanka, to za ka hadu da Allah ba daɗi. Shi sa bayin Allah masu albarka, ana faman fama da mu don mu manta da Allah. Shi yasa ga kaya da aka sa su gabanmu, wayan ga phone sun ga da muke yawo da su, ababa da ke ta fadiwa ciki, tun kai baka tambaya ba an kawo ma. In ka ce za ka je YouTube ne, kana shiga ciki, abin da kake nema ba shi za ka fara gani ba. Duk wani shetani da shatana duk za ka gane su wurin. In Allah bai taimaka maka ba, to daga wurin she kwace ka, she ka manta ma da abin da ya kawo ka. Wannan duka yanayi ne na a mantar da ka da Allah da ya halicce ka. Shi yasa ka sa hankali. Me zai sa ka iya ka kare lafiya a cikin wangan hali da ake ciki? An kawata maka duniya, hakke ma ka kawatu, yanzu batun musulunci bai dame ka ba. In ba ka ba, jiya mun zo nan, An ce za a yi wazi na sunna, to wannan wuri bai dokan al'umma. Kuma suna nan ba su mutu ba. Suna gidajensu suna duban ball. Suna gidajensu suna firan banza. Suna gidajensu sun sa falafalen suna duba. Wazin nan kuma da aka yi aka kare an ta yi la'alla she wani wata ko wani shekara, ko la'alla ma in za sake yi kai ba ka ciki ba za ka zo kuma ba. Abin tausayi, wasu sabai da suka zo suka yi manzon Allah maganganun ba gaskiya na neman uzuri don tsoron zuwa yaki. Karshe Ubangijin Allah inda zai hana su ya ce, kai manzon Allah, waɗannan mutane ba za su bi ka zuwa yaki ba, kai da su kun kare, su kuma da yaki sun kare. Shi kenan to annabi wani yakin ma bai koma kiyama. Sun zo suna nema da a ce ga annabi na nan su je wani yakin tare da manzon Allah, to ba shi. Shi yasa zai zo ya kai lokaci da kana neman irin wazin ga baka samu, domin tun da kun zamo ba ku so, ta malamai kuma masu yi su ma sun canza salo, gashi ma so mu canzawa. Yanzu ababa da aka yi na wazuzzuka duka ya koma cikin social media. Shi yasa in ba Allah ya so ka kai mai son addini na ko dama ba, yanzu kan malami ya fito ya yi wazi a filin wuri haka so ɗaya, to she ya zauna a dakinsa ko a masallaci ko a ofishinsa biro ya yi wazi 1000, sa'an nan ka gan shi waje zai yi wazi. Ashe in ba domin ma hutuban jumma ba, da ya zo kai yana da wuya ka ga malami na sai na magana. Ashe mu sai haka muna wazi ni'ima ne. Duk lokacin da muka wayi gari ba shi, to wazuzzuka sun koma cikin wannan phones. To kai kuma da yake dama ba na Allah ba ne, inda wazuzzukan suke baka zuwa wurin. Daga inda ake buga caca, she inda za ka kuɗi a hada da kuɗi a yi betting na football, ko kuwa inda za hadu da masiyata masu siyasa maƙaryata, nan ne idon ka ke ja kana nan tare da su. She ka wayi gari ba ka ba Allah. Duk wani mumini kuma da bai jin Allah, bai jin wazi, bai da malamai aboka, bai zuwa juma'a da sauri, to baka mutuwa ka bar duniyan Allah she ka yi shakkan Allah, ka ce addini ma ba gaskiya ba ne. Don abin da ke bar kana jin daɗin addininka shine kusantan malamai. Idan ka manta da Allah su tuna maka, idan kana tuna da Allah kuma su taimaka maka a yin, to su ba ka ba su abokannanka in canji, in dola yau nawa, nawa ne ya faɗi, nawa ne ya hau, sai fafa nawa, ya za mu yi da naira, ai za a buɗe ba da, ya za yi kaza. Kai naka lissafi kenan. In kai addu'a ma batun dola, in ba kai addu'a ma ba dola, in ka tuna da Allah dola, in ba ka tuna da shi ba dola. Kai ba ka ba wani abin kiyama. Shi yasa lokacin da ma ake neman kiyama da shi, kai duniyan nan kake nema. Shi yasa wurin Allah kai ba ka. Asuba an tashi, ana ta nafilfilu, ana komawa ga Allah a gida, a kuma zo masallaci a kara nafila, a yi sallah tare da liman, a kare a zauna masallaci, a dinga ambaton Allah, ana komawa ga Allah. Kai kana kwance lokacin murus kamar katon mushe, kana nan kana ta nishari, katon malalacacce. Matanka ta tashi ta yi shara ta kare, tana jin amin na mazajen unguwa. Kai kato guda kana kwance, wallahi she tare na ka, she ka sha kashi gabanta wata rana. Tunda baka san darajar Allah ba, to matan ma ba za ta san darajar ka ba. Tunda Allah ba komai ne wurin ka ba, to Allah da ya doke ta ba ka, kai kuma wannan bauyan Allah ba za ta mai da ka komar ba. Shi yasa bawan Allah, in ba Allah za a nemi hanyoyinsa ba, ba za ka kare lafiya ba. Kai ne baka samu nafila ba kan sallah, sallar lishama baka samu ba, ka shiga cikin munafukai, baka samu kuma anin sallah ma na jama'a ba. Ka fito kana sallah rana na sai tuli, shi a rasa gane kai wani irin musulunci kake yi. Kana gama sallan kuma da rana, yanzu za ka yi guje-guje duka, wai za ka doki yaronka ka je ka ba 'yan duniya. Ina za ka da shi sukuru, za ka da shi école, ka je ka ba arna, su hada mai arnanci, su nuna mai shegantaka. In ya kosa ya kare, in ana neman ubansa, ko kana da rai ko ba ka da rai, ya ce ai ubana uban banza ne. Don karatu da ya daga école duka ba wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, ba shi ciki. Ba nuna masa kamar ya tausaya maka ba, ba nuna masa kamar ya girmama ka ba, ba nuna masa kamar wannan yaya ne, wannan kani ne, wannan kaza ne, duk ba nuna masa ba. Shi san kana neman shaidani yaro, dan nan da ka haife shi ne. Baka nuna masa komai game da kiyamansa ba. Kamar da malam da zo ce, ya ce awa ɗaya ka bashi, awa ɗaya ma yanzu ya gagare mu. Ya gagare malaman musulunci. Me ke faruwa? Ka gane su ko ina, shi zai kai yaron école.
Ya tashi kuma marance je doki yaron ya kawo. Amma ranar Asabar ko Lahadi da za a je da yaro makaranta, shi bai damu ba. Oho, wani zai nemi kurum in ya yi kokar ma ya kusa daga can shi tura keyansa, bai son ma ya ga malamin, yana jin haushin malamin. Shi yasa yaro in ya soma tasowa, shi yana ga darajar tican nan ya fi darajar ainihin wannan malami da ke nan. To duk yaro da bai ga darajar malaminsa ba, baban nan sunan ka wayo, domin kai ka lalace, she ka lalatar da yaranka, ka lalatar da matanka. In kana neman condemn man, hasararren mutum duniya da kiyama, in an bar kai ba za a samu wani ba. Ba ni ke magana ba. Don za zo kiyama, in an kirawo ka, Musa, in kana nan ba da kai nike ba, in ka ce labbaika, sha ce wuta. Matan Musa ta ce gani kima wuta. Diyan Musa da Maryam wuta. In an gama sha a ce mana,
قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة.
Allah ce ka gaya musu ya kai ma'aiki, in kana neman hasararre wanda duniyansa bai yi umfani ba, da bai zo ba da ya fi, shi ne wanda za yi kiyama, shi ya fada wuta, matan nasa ma wuta, dansa kuma wuta, to shi zuwan shi duniya bai yi umfani ba. Kuma yanayi da muke tafiya da shi inda za mu je mu fada kenan. Ba ka ba Allah, ba ka ba manzon Allah, ba ka ba addini. In ka ɗauki wannan phone din naka, farkon abin da za ka yi WhatsApp, ka shige ciki, ka duba ababa da aka aiko maka, kai kuma ka mayar da martani, ko na mugunta ne ko na alkhairi, ka zana a zana maka. In ka gani ka karanta, amma an kawo Kur'ani an tambaye ka na kula lau ahadi ke baka sani ba, ko sama yake ko kasa, sai ka rika Kur'anin nan ka bar kanshi sunkuya kasa, wasu nan ka musulmi baka iya ma bude shi ba. Subhanallah, wallahi ba mutum, ba addini, ya rube, zuwansa duniya bai amfani ba. Arne ma ya fisa, don arne na iya bude komi ya karanta, ya kare, ya ce cikin baburinsa, in ji ainihin osofinsa daga can coci, ya ce kaza a chapter kaza a wuri kaza, amma kai ba ka ce sura kaza wuri kaza, ko da matanka ko da yaranka a wurin aiki, ka lalace. Ka lalace. Shi yasa da aka ce in matanka ta gurbace, ba ta tafi daidai ba, ba ta yi ma abin da kake so ba, fa'izuhunna, ka yi mata wazi, tun da kai ba malami ba ne, kuma ba abokin malamai ba ne, sai ka mai da wazi ya zama fada. Ta tun da fada aka fara, da fada za kare. Kullum sunan ka wayo, rikicinka bai karewa. Shi yasa ya ku taron muminai, ku canza yanayinku don ku kare lafiya wurin Ubangijin Allah. In ba ka ba, lokaci na zuwa, za manta da Allah kakaf, kuma a shiga cikin shagali da bai taimako, la duniya wala kiyama. La duniya wala kiyama. Da kuka fara canji nan, in kuna shiga Lome nan ban sha'awa, bakin ruwa ban sha'awa, yanzu ku je ku duba shaidanu da ke zaune wurin. Daga sata da rana, she karuwanci da dare. Yaushe za ci gaba? Kuma su ne manyan, su ne waɗanda ke rike da duniyan, su ne wai sarakai. Amma da su za su zo nan wai yau za su yi ƙarya a nan faki, da ku duka kun cika nan. Kuma kun san su makaryata ne. Amma ga malaman addini za su karantar da ku addini gwargwadon ku ko zo. Dama alkawali ne na Allah. Allah bai son da yawa. Shi yasa sunnan da aka soma Aflao, in ka ga ana yi da ka jiya, yau an zo ba yi da ka, to ka san ka fita ciki kenan. Kai da ka samu kanka cikin motar sunna da zai kai ka aljanna, to fau, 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 an tafi an barka. Kana ga abin wasa ne. In an tambaye ka jiya baka zo wazi ba, ka ce wallahi malaman nan ma yanzu ba su da gaskiya, kai mai gaskiya ne. Da yake ka iya shegantaka, sha Allah ya baka shegun malamai. Shi yasa kai da su za ku zauna, zo ka bi su haka nan a kare lafiya, kamar da kake bin shegun shugabanni, amma kana bin su. In ka gansu zuwa ka kau da kai, ka sara musu, to zo ka bi waɗannan malaman da ka ce baka san su ba. Kai malaman sun yawa, baka gane masu gaskiya ba, amma da network yayi yawa, ga Tigo, ga MTN wurin mu Ghana, ga Vodafone, in ka je can ga Togocel, ga Moov, ga menene, wannan sananin yawan shi, ka iya ka zabi daya kana tare da shi. Amma malami da baka gane mai kyau ciki ba, to kai makaryaci ne, munafiki. Kai munafiki ne. Tunda ba kai ka gane malami da zaka dauka ba, motoci kala nawa kenan? In ka je Germany kade, ga su da Marsandi, Ga BMW, ga Volkswagen, ga su nan. In ka shiga kamar Japan, ga su Toyota, ga Nissan, ga su Mazda, ga su nan. In ka zo nan wuri kusa China, ga su Howo, ga su nan. Amma tare da su kowanne ya samu motan da yake so ya saya, ko ba haka ba? Baka ce don sun yawa ba, ban san wanda zan saya ba. Ka gane hal ka zabi, han ka zo ka saya, kana jin daɗi, kana alfahari, kai mota nan ga ba wasa ba ne. Amma baka gane malami ba wasa ba, balle ka zamo abokinsa. Sunan ka condemn. Kai lalatacce ne, cikin mutane ma baka. Ya kamata a wanke kwakwalwanka don ka lokaci. Al'ummar musulmai, shi yasa ba dubara haka, waɗannan maganganun naka nan yana nisantar da ka gabarin Allah, yana sa Allah baya son ka. Har dai ka shiga cikin halin waɗanda Allah ba son su, to baninka, duniyanka bai karewa lafiya, bisonka ba ka gani mai kyau, za ka je kiyama kuma ka sha wulakanci a jahannama. Shi yasa musulmi, a dawo da wazuzzukan nan, Ubangijin Allah ke canza mana lamarinmu. Da su muke gano ina muka fito, ina muka kai, ina za mu. Amma ba wazuzzukan nan, to babu mutum, babu musulmi, babu anin duniya, duniyan ma ta lalace. Shi yasa bayan Allah, wannan shine na farko. Na biyu cikin ababa uku da za su mamaye mu nan zuwa gaba shine shaye-shaye, su giya, su koke, su wiwi, su ne zalla. Yanzu ka je ka iske dan sanda na sai nan da kayansa, shega bayansa kiosk, ana wurin ana ta sadda wi, ana shan wi. Me yasa? Domin da su da mashayan ke sha. Manya markasa tare da su ake sha. Yanzu giyan ma ya kai, kana gan wani da kwalba ne, kana gan shi kamar wani Fanta ko Mirinda, amma da za ka kwankwada yanzu she ka faɗi. Dan sima nan za ka saya, kana gan shi dan sima ne, kan ka duba kana shan giya ne baka sani ba. Wani ma ya sani, sun sani. Cikin dakinsa daga can, in yi ban kwana da kowa, she doko giya ya sha da kyau, wa in ba ya sha ba bai iya kwana. To ashe ba kai kwanan mai zuka falka. Don tunda ka wawantar da hankalinka, sa'annan ka shiga barci, ta sunan ka wayo. Kuma Ubangijin Allah ya hane mu shan giya. Giya na cikin laifuffuka guda biyar wanda idan mutum ya nisance shi, to ya nisanci jahannama, ya kusanci aljanna. Yanzu shi ya zama ruwan dare. Da a ce za ka je wurin buki, ban san nan bangarorinku ba, a wurinmu kuma shi Ankara, akwai wani bezin za ka gansu suna zaune wurin. Yasu yasun su ne, in kika zo kika zauna ko ka zo ka zauna an kore ka. Mai yasa? Don daga wurin nan suna shan giya. Ko musulmai na. Ashe wannan na nuna mana lamarin fa yana da hatari. Ya kamata a canza. In baka ba shin ne. Shi yasa bayan Allah, mai yasa zai zo ya kai in baka sha baka ciki? Domin wayayyun duka shi suka je suka dukufa ma. Shi yasa masu kuɗin, wurin kuɗin da ke je kare. Shi yasa an tambaye su, me yasa kuke shan giya? Ba su don takamaiman jawabi, sai su ce ai yana bar muna make more money. Yana hada mana yawan kuɗi. Kuma gaskiya ne. In ya samu dan dauriya kamar aljihu nan ga, buƙata ya biya. In an yi haka, ba shi 100 bucks, a ba shi 200 bucks, 1000 bucks, za shi kenan 1500. Kan ya duba cikin waɗannan ƙananan ababen ya tara kuɗi. Haka zo kana neman biloniya na duniya mashayi ne. Ya tara kuɗaɗen. Shi yasa shi ai masa dubara har a kai shi kwana, sa'an nan a samu kuɗin a karɓe. To yana zama abin wayewa. Tun ana yi ana boyewa, har ya zo ya kai ana fitowa wuri, har ya zo kai ba shakka, shi ya zo kai in ba ka yi ka zama bagidaje bakauye, amma kana sha ka zama wayayye. Hauka kenan. Nan zuwa gaba abin da zai yi kenan. Shi yasa tun yanzu ya kamata a sare, kuma ba ka iya tare shi ko kai waye, sai ka hadu da mutanen ƙwarai, malaman ƙwarai, al'umma na ƙwarai, ta su za su iya nuna maka kamar inda ka kama hanya za kan nan yanzu ka hallaka. A dawo daga wurin. Na uku, cikin abin da za su mallaki mu duka nan zuwa gaba shine lamarin liwati. Cici suli, maza su bi maza, mata su bi mata. Lokaci ya kai ni ko dai da saura? To, assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairal jaza. Wai laifin daɗi karewa. Ai muna afuwa. Sauran malaminmu na ƙarshe. Ashindiri Alfa Kora Kan.